A yanzu ne na gane cewa cutar da ta daɗe tana addabar jikina ita ce cutar so, wacce idan aka yi ƙoƙarin raba ta da jikina zai iya zama sanadin salwantar zuciyata. Aisha, ni abin da na sani shine so, abin da zuciyata ke biɗa ita ce soyayya. Na yi alƙawarin zan ci gaba da son ki har mutuwa ta.
Idan da so ba zan miki kuka ba, Aisha, zuciya ke ta duba.
Idan da so ba zan miki kuka ba, Aisha, zuciya ta ki duba.
Idan da ke ni ba zan kula kowa ba, in babu ke ba za na yi aure ba. Na buɗe idanu na ki yo duba, kisa a rai aure na da ke an yi.
Na baki so domin ayyo baiko, alƙawarin ki a kaina na ɗauko. Zan adana domin yayyo ƙarko, Aisha zo mu zauna 'yar gata. Ni ke kaɗai zan wa furcin soyayya, kisa a zuciya za mu yi tarayya. Ke ce nake gani a wutar mata.
Ni Abba na zo domin ki yi min gata, Aisha zo mu zauna 'yan mata. In babu ke rayuwa za ta salwanta, ki manta komai ki sani a raini ma.
Matsayin ki daban ne zinariya, ke zan kira 'yar sarauniya. Mai kyau da tafiya, mai tsaftar zuciya, duka komai kin iya Aisha. Aisha ki zo mu zauna 'yar baiwa, ki adana ni a rai kin ji 'yar uwa, ke ce kaɗai za ki kaudan damuwa, ya Aisha.